Assalamu alaikum warahmatullah jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon, kamar yadda kuka ga na sa mai title, yadda mutum zai maido da kuɗin shi waɗanda ya sa a website ɗin nan kamar Insme, My Bonus ko Uwork ko kuma GetApp. So ba tare da ɓata lokaci ba, idan har ka sa kuɗi a cikin waɗannan website ɗin kuma kana so ka maido da waɗannan kuɗin naka, sai ka natsu ka saurare ni, ka biyo ni a cikin wannan bidiyon ba tare da tsallake wani guri ba, domin bidiyon yana da buƙatar natsuwa sosai. Ya kamata ka natsu ka ji abubuwan da zan faɗa. Don haka idan har ka shirya saurara, sai mu je a fara bidiyon. Amma kafin mu ce kai tsaye ga bidiyon, ina ƙara tunatar da kai cewa idan baka yi min subscribe ba, to ka taimaka ka danna min alaman subscribe. Da farko, idan ka sa kuɗinka a cikin ɗaya daga cikin waɗannan platform ɗin kamar yadda na faɗa a baya, Insme, Uwork, My Bonus ko GetApp, so ko nawa ne kuɗin da ka sa kana so ka maido su, za su dawo, amma akwai waɗansu abubuwa da za ka considering, a wato ma'ana akwai waɗansu abubuwa kenan da za ka lura da su. Kamar yadda muka sani dai, hanyar sa kuɗin ta kasu kashi biyu ne: akwai bank transfer, akwai kuma online recharge. So bank transfer shine wanda za ka yi transfer zuwa wani account. Online recharge kuma shine recharge ɗin da za ka yi a yadda za ka sa musu kuɗi ta hanyar amfani da katinka. A za ka sa kati, za su kai ka gateway inda za ka sa, sai wannan gateway ɗin su tura musu adadin waɗannan kuɗin da ka sa. Idan har da kati ka sa kuɗinka, wato ma'ana da katin ATM ka tura kuɗinka, kuma sannan baka wuce wata ɗaya da sa wannan katin ba, so kuɗinka za su dawo cikin sauƙi. Amma idan bank transfer kai, so hanyoyin da zaka bi, ko kuma in ce process ɗin da zaka bi, suna da bambanci da na wanda ya sa da kati. Da farko ya kamata ka sani cewa a duk lokacin da ka je zaka biya kuɗi da kati a ko ina ne ma cikin waɗannan website ɗin, so za a buƙaci ka sa nambobin katinka na ATM, wanda inda zaka sa waɗannan nambobin naka guri ne secured wanda ba website ɗin ba, wato ma'ana gateway kenan, waɗanda suna da connection da bankinka kuma sannan suna da connection da account ɗin wanda zaka tura ma kuɗin. A lokacin da ka zaɓi kuɗin da zaka tura ka sa, so kai tsaye za su ciri kuɗin daga cikin account ɗinka, sai su sa a cikin account ɗin wannan mai website ɗin wanda zaka tura ma waɗannan kuɗin. Abin da ya kamata ka sani a nan wajen shine gateway ɗin da ka yi amfani da shi a lokacin da zaka biya wa'innan kuɗin. Akwai gateway da yawa da ake amfani da su kaman Flutterwave, Paystack, Opay, KoboPay, duk dai suna da yawa a gateway ɗin. Don haka kai tsaye idan ka san gateway ɗin da kai amfani da ita, so abin zai zo maka cikin sauƙi. Idan kuma baka san gateway ɗin da kai amfani da ita ba, so babbar hanyar da zan nuna maka yadda zaka gano gateway ɗin da kai amfani da ita shine zaka shiga wajen messages, wato wajen saƙonni kenan. Idan ka shiga kai tsaye, sai ka je inda saƙon bankin ka yake, sai ka nemo wannan saƙon na debit alert, wato saƙon da bankin ka suka turo maka na kuɗin nan da aka ɗauka. Idan ka duba wannan saƙon, zaka ga sunan gateway ɗinka da kuma slash da kuma sunan waɗanda ka biya kuɗin. Misali, idan ka biya ta Paystack ne, so za ka ga Paystack, sai kuma ka yi slash. Sannan kuma idan My Bonus ka biya waɗannan kuɗin, za ka ga My Bonus, za a iya biyowa da waɗansu lambobi a baya. So wannan ita ce babbar hanyar da za ka gano gateway ɗin da ka yi amfani da shi a lokacin da za ka biya.
So anyhow,
a yayin da ka san gateway ɗin da ka yi wannan biyan da shi, abu na gaba kuma da za ka yi shine za ka samu dispute link na wannan gateway ɗin. A duk da ban sani ba dai, na san samun dispute link shine abin da zai fi yi maka wahala akan samun gateway ɗin. So don haka na ɗan bincika kaɗan, na sami dispute link na kaɗan daga cikin gateway ɗin da aka yi amfani da su a wajen wannan biyan. Don haka zan aje muku link ɗin dispute na wasu daga cikin waɗannan gateway ɗin, sannan kuma sauran ma waɗanda ba a samu ba, insha Allah idan na bincika su ma zan sa list ɗin su a nan wajen. Don haka a yayin da ka duba description, idan ka sami dispute link na gateway ɗin da kai amfani da shi, so kai tsaye kana danna shi zai kai ka inda zaka je ka cike form. Idan kuma baka samu dispute link na wannan gateway ɗin ba, to sai ka bincika, idan ka samu shikenan, idan kuma baka samu ba, sai ka dawo kaman gobe haka ka duba a description na wannan bidiyon, maybe na samu kenan. So idan har na samu a lokacin da ka duba din, zaka ga na sa wannan link din. Idan kuma ban samu ba, to sai idan na ƙara bincikawa kenan. Kar ka manta da cewa link ɗinka yana a description. Don haka ni kuma yanzu link ɗina na aje shi a wani guri ne, zan je na nemo wannan link ɗin na shige shi. So kai ma sai ka je description ka nemo wannan link ɗin ka shige shi idan akwai link ɗin a wajen kenan. Idan kuma babu shi, to sai ka je ka duba. A yanzu misali, kamar yadda kuke gani yanzu, wannan dispute site ne na Flutterwave. Kamar yadda kuke gani, ga sunan gateway ɗin nan. Duk da na san cewa dispute site ɗin wani zai iya bambanta da wani, kamar misali idan ba da Flutterwave ka biya ba, idan da Paystack ka biya ko da Opay.
Ko kuma KoboPay, duk dai ga su nan. So ta yiwu a lokacin da ka shiga website ɗin ka samu cewa ba irin wannan bane ba. So amma ko da ba irin wannan bane ba, duk abin da za a buƙata bayanai ɗaya ne za a buƙata. Abin da suka buƙata a can shine abin da za a buƙata a nan. Don haka sai ka fara dubawa da farko tukunna. Da farko idan ka zo nan wajen inda aka sa NGN ɗin nan, kamar yadda kuke gani yanzu, za ka rubuta adadin kuɗin da wannan gateway ɗin suka ɗaukan maka suka tura ma shi wannan scammer ɗin, wato mai website ɗin Insme ɗin kenan, ko Uwork ko kuma GetApp. So adadin kuɗin nan da suka ɗiba, exactly adadin su zaka sa a nan wajen. Da haka idan baka san adadin su ba, kaga kenan zaka koma wajen alert, sai ka duba ka ga adadin wa'ina kuɗi ne suka ɗiba. Duk da kasancewar ni na riga na daɗe da cike wannan form ɗin, kuma already ma har sun riga sun maida min kuɗi na. So kaga kenan a taƙaice babu buƙatar na sake cikewa. Amma duk da haka zan muku misalin yadda za ku cike wannan form ɗin. So da farko a lokacin da ka shigo, zaka sa adadin wa'innan kuɗin. Misali ne a daidai lokacin da na sa 7,425 a website ɗin Uwork. So idan ka sa kuɗin haka, ka lura da cewa za ka bar decimal point a nan wajen. Ga point nan guda biyu na 00, sai kuma misali ga kuɗin da ka sa nan. So waɗannan su ne kuɗin da na sa a website ɗin Uwork, kuma ta hanyar amfani da kati ta wannan gateway ɗin mai suna Flutterwave. So a yayin da ka sa, sai kuma ka shigo nan wajen, a kamar yadda kuke gani inda aka sa date ɗin nan, zaka zaɓi kwanan watan da ka biya wannan abin. Duk da haka shi ma idan ka duba wannan alert ɗin da aka yi maka, so zaka sami wannan kwanan watan. Ok, amma ni yanzu na mance kowane kwanan wata ne, don haka misali zan je sai in duba alert ɗin nan da suka min na ɗaukan kuɗin, sai na ga kowane kwanan wata ne. Misali kamar yadda kuke gani yanzu, zan je in lalubo kowane kwanan wata ne. I'm sorry, sai ku ɗan jira ni kaɗan. Ok, to kamar yadda kuke gani, gashi nan na sami date ɗin da na wannan payment ɗin, 18 ne ga watan January 2021. Don haka zan sa musu a wannan kwanan watan. Ok, misali gashi nan zan maido shi zuwa January ta hanyar danna ɗan wannan alaman arrow ɗin, sai kuma na sa musu kwanan watan 18 ne ga watan January 2021. Za ku ga gashi nan ya hau. To sai kuma ka zo nan wajen inda aka sa hanyar da ka biya payment ɗin, sai ka zaɓa, sai kuma ka zaɓi inda aka sa "I pay with my debit card" kamar haka. Idan ka zaɓe shi, sai kuma ka zo nan wajen inda aka sa "First six digit of your card". So nan wajen za ka sa a nambobi guda huɗu, a guda shida kai, da ke a gaban katinka. Akwai waɗansu lambobi masu yawa katin da kai wannan biyan da shi. So za ka sa lambobi guda shida na farko da ke a gaban wannan katin. Ok, don haka ne yanzu misali zan je na lalubo wa'innan lambobin. Misali ga su nan wajen. So a yayin da na sa waɗannan lambobin, sai kuma inda aka sa "Last four digit", sai kuma ka duba lambobi guda huɗu na ƙarshe da ke a gaban wannan katin wanda kai wannan biyan da shi, sai ka sa wa'innan lambobin. Don haka su ma misali zan samu waɗannan lambobin, a ga su nan wajen na same su. To sai na sa su a nan wajen kamar yadda kuke gani yanzu. Bayan ka sa su kamar haka, sai ka shiga nan wajen inda aka sa "Check payment", ka danna shi kamar haka.
Wannan Payment ɗin da kai.
So hakan yana nufin bayanan da ka sa daidai ne, komai daidai ne. Don haka zaka ga wannan kuɗin da ka biya. Misali kamar yadda kuke gani yanzu, ga su nan a nan wajen. To zaka gan su kamar haka. Sai ka shiga nan inda aka sa "Dispute payment". Idan ka shige shi, sai ka zo nan wajen zaka sa email address. A email address ɗinka kawai zaka sa wanda a lokacin da suka tura kuɗin, misali za su iya tuntuɓar ka ta wannan Gmail ɗin. Kamar haka ne yanzu misali na sa sunan Gmail ɗina. Sai kuma nan wajen inda aka sa "Bank name of the card" ɗin nan, sai ka sa sunan bankin da wannan katin yake. A misali yana a bankin First Bank ne ko UBA. Da zaran dai ka danna kawai, idan ka duba za ka ga duk waɗansu bankuna a wajen. To sai ka zaɓi wannan bankin da wannan katin yake misali. So bayan ka sa, sai kuma ka sa account number na wannan katin, a number account ɗin wannan katin kenan, misali inda za su sa maka kuɗin idan za su biya ka. Don haka ni yanzu misali gashi nan zan sa. So kamar yadda kuke gani yanzu, da zaran ka sa kawai automatically zai yi processing. Daga nan zai nuno maka sunan da ke jikin wannan account din. Idan ka tabbatar da cewa shine kawai, sai ka zo nan wajen inda aka sa "Why are you disputing this payment?" Sai ka shiga wajen, za ka yi musu bayani. Bayanin da za ka yi musu da Turanci shine za ka ce musu ka biya waɗannan kuɗin a website na scam ne, a bisa yarjejeniyar cewa za ka yi musu aiki, za su linka maka adadin kuɗinka a duk wata. So wannan shine bayanin da za ka yi musu. A don haka idan ma ba za ka iya ba, zan rubuta wannan bayanin a description.
Duk da na san ba zai kwafi a description ba, amma sai ka ɗauki koda screenshot ɗin shi ne, sai ka je ka rubuta musu a wannan wajen. Ok, so ni yanzu misali zan rubuta bayanin kamar yadda kuke gani yanzu. Ya kamata ka lura cewa nan wajen misali na sa sunan wannan scam website din, na sa Uwork. So kaga kai kenan idan ba Uwork bane ba, idan My Bonus ne ko Insme, zaka goge wannan sunan kenan. Idan ka ɗauki abin a description, in ka ga na sa Uwork, kai kuma sai ka cire shi ka maida shi sunan wannan website ɗin. Ya danganta, My Bonus ne ko Insme ko Get Up. Bayan ka gama wannan bayanin, sai ka shiga nan wajen inda aka sa dispute transaction kaman haka. So ne yanzu kasancewar na riga na yi disputing din wannan transaction ɗin, har ma sun min refunding, wato ma'ana har ma sun maida min kuɗin kenan. So da haka ne yanzu ba zan sake wani sabon dispute ɗin ba. So amma kai a lokacin da ka gama, zaka shiga nan inda aka sa dispute ɗin nan. Idan ka shiga, zai iya ya nuno maka wani jan rubutu a nan sama. So wannan jan rubutun da ya nuno maka, karka damu, ba wai wani matsala bane ba. Kawai ka dai danna wannan dispute ɗin, akalla ka danna shi so uku ko kuma so biyar haka. Idan dai har ka danna shi kawai yana nuno maka wannan jan rubutun, sai kawai ka ƙyale shi, ka dawo baya. Yayi kayi submitting. Daga nan zaka ba su lokaci za su duba. At least zai iya ɗaukan kaman kwana 1 ko kuma kwana 2 kafin su maka alert na maido maka wannan kuɗin. Kai tsaye da zarar sun duba, kawai zaka ji alert an maida maka waɗannan kuɗin da kasa. So kaga kenan wannan ita ce hanya ta farko. Sai kuma idan kamar baka sami dispute na site ɗinka ba gaba ɗaya na gateway ɗinka, misali kamar ba Flutterwave bane ba, wani gateway ɗin ne daban, kuma an bincika ba a sami wannan dispute site ɗin nashi ba. So wannan kuma abin da zaka yi, zaka je banki, zaka cike form ɗin da ake cewa chargeback form. A misali kamar yanzu misali za ku ga gashi nan na sa muku a jikin screen, ko kaga an sa local dispense error form a wani bankin, ko kuma kaga an sa chargeback form a wani bankin. So dai kawai kai tsaye da zaran ka je banki ka ce su baka chargeback form, za a baka wannan form din, zaka cike. So exactly kamar yadda aka cike wannan misali, a wajen cikewan zaka zaɓi wajen web. Bayan ka sa sunan account ɗin da account number ɗin da kuma kwanan watan da aka wannan transaction ɗin a sama. So wannan da shine main point. Misali ka zaɓi wajen web, sai kuma nan inda aka sa goods is not received ɗin nan, za ka yi tick akan inda aka sa baka anshi kayan da kai ma wannan payment ɗin ba. Sai kuma nan wajen inda aka sa merchant name ɗin nan, za ka zo ka sa sunan a wannan ɗinka, gateway ɗinka. Misali nan wajen za ku ga an sa My Bonus. So idan ka san gateway ɗinka, za ka sa sunan gateway ɗinka, sai ka slash, sai kuma ka sa sunan website ɗin. So hakan shine zai sa ba za su sha wahala ba, already ka riga ka san gateway ɗin. Amma idan baka san shi ba, sai an yi dogon bincike kenan sannan za a san gateway ɗin da ka biya, saboda wannan gateway ɗin su ne za su maka refund back na wannan kuɗin. So a taƙaice dai wannan ita ce hanyar da zaka bi domin ka maido da waɗannan kuɗin naka waɗanda kai payment ɗinsu a cikin waɗannan scam website ɗin. Kuma idan har ka cike wannan form ɗin, kai submitting, bayananka na gaskiya ne, so guarantee ne za a maida maka da kuɗinka, domin akwai waɗanda na ciccike musu kuma da an maida musu waɗannan kuɗin nasu.